أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وصلى الله على محمد وعلى الطاهرين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu sauraron a wannan lokaci da muke kawo muku bayani kan tarbiyyar yaro. Kuma a bayanin jiya mun fara da tarbiyyar yaro da ya shiga shekara ta 7 ta biyu, inda muka yi magana ƙarfafa izzar yaro, raba ayyukan yara da kula da ayyukan ya dace da lokutan makarantarsu da tattaunawa da su da sauransu. A wannan lokacin ma har ila yau a cikin abin da za a yi control din yaro shine tunaninsa da hankalinsa da muhimmancin wannan, da kuma sanin me yake so, menene baya so, me yake so ya zama a rayuwarsa, me yake buri a rayuwarsa a yanzu. Yaro a cikin shekara 7 na biyu zai fara tunanin me yake so ya zama. Wani kan fara tunanin haka tun kafin ma shekara 7, amma wani bayan shekara 7 yakan fara tunanin me yake so ya zama. Daga shekara 7 zuwa 14 lokuta ne na inda yake ɗaukar darasi, yake sanin duniyar da take kewaye da shi, yake burin ya zamanto wani mutum a rayuwarsa wanda yake burge shi. Hatta da makaranta za mu ga daga cikin shekara 7 zuwa 14 ne yaro yake tunanin me yake so ya zama in ya girma. Wani ya ce na son ya zama pilot, wani ya ce na zama to likita, wani ya ce na zama to soja, wani ya ce na son ya zama ɗan sanda, wani ya ce ya zama malam makaranta, wani ya ce na son ɗan kasuwa. Ga sanan dai daidai gwargwadon abin da yaro yake so sai a yi tarbiyyarsa akan wannan abun, ta yadda kafin ya je ma ya shiga abin yana da masaniya mai yawa kan abun. Idan yana so ya san likitanci, to yana da kyau tun lokacin ya fara sanin me likita, ya likita, kuma da abin da ya ɗamfar likitanci ya zamanto an ɗamfare shi da shi. Musamman da kafafen sako suka yi yawaita a yanzu, Facebook, Viber, Tango da sauran program daban-daban da intanet, wanda za a iya ciro masa bayanan abubuwa daban-daban tun yana nan ya sani tun kafin ma ya je ya karanta. To saboda haka amma a cire masa buri da tsammani mara amfani. Idan yana burin ya zama wani abu mummuna ne, to lallai a cire masa shi. Yawa akwai abubuwan da suke munana ne wanda ta yiwu abin nan. Misali a ce yarinya tana so ta zama 'yan rawa, to kaga ba ma'ana, saboda rawa bai kamata bai zama to sana'ar yarinya da sauransu. Wannan sai a cire mata wannan burin, a canja mata da wani abu. A wannan marhalar dai akwai alakar tattauna da ake so a ƙarfafa da yara a shekara 7 na biyu ɗin nan. Ko da yaushe yara su zamanto ababen tattaunawa, ababen hira da su, ababen shawarwari da su da sauransu. Tattauna tsakanin iyaye da 'ya'ya kada ta yanke a wannan shekaru, kuma a ba su lokaci mai yawa sosai, musamman ma dare da rana da kuma ranakun da babu makaranta, ya zama ranakun hutu ne. Wannan yana da muhimmanci a tarbiyyar yara, kusantar juna, tattaunawa da su da makamancin wannan. Kuma tattaunawa nan ya zama ana tattaunawa da su a kan abubuwa masu muhimmai, abubuwa kowane fage. A tattauna da su a fagen sanin Kur'ani, sanin Ahlul Bait, sanin manzon Allah sallallahu alaihi wa sanin alayensa. A tattauna da su a fagen sanin al'amuran da suka shafi zamantakewar al'umma, al'umma su santa yanayin al'umma, me mahangan musulunci kan zaman al'umma, siyasa al'umma, me matsayin siyasa a musulunci da kuma siyasa al'umma. A tattauna da su kan tarbiyyar yara, a tattauna da su kan tarbiyyar kawo kansu, a tattauna da su kan tarbiyyar aiki, kan gudanar da ayyuka a ko'ina mutum ya samu kansa da ya kamata ya mu'amala da mutane. A tattauna da su kan tarihin musulunci, tarihin hakikanin musulunci, me ya faru, hakikanin musulunci ya yake. A tattauna da su kan abubuwa daban-daban, halaye na gari, munanan halaye, da yadda za a kusance su, da yadda kuma za a nisanci halaye munana. A tattauna da su kan abubuwa daban-daban, hatta da abubuwan da suke faruwa a duniya. Wannan yana da kyau su sani, sannan kuma san yanayin duniya, su san yanayin rayuwar duniya, san yanayin al'ummun duniya, san kabilun duniya, su san me alaƙoƙinsu, su san wani hanya ce fi cancanta su su kasance masu irin wannan yanayi. To irin wannan yana da muhimmanci sosai a ƙarfafa nan. Don haka iyaye yana da kyau su su ƙarfafi wannan, sannan kuma su ƙarfafi na 'ya'yansu. Ba hujja ba ne iyaye su ce ai ba mu sani ba. Yana da kyau su je su samu tajriba, su samu sanin wannan daidai gwargwadon abin da za su iya su bayar su, sauran yaran makaranta ta kammala musu shi.
Ta cika musu shi. A wannan shekarun har ila yau da yaro yake, ana so a ƙarfafa masa riƙon amana da gaskiya kamar yadda muka ce a shekarun farko. Wannan zai ci gaba da ci gaba har lokacin da yake zai girma. Gaskiya da riƙon amana da nisan ta ƙarya da ƙarfafa jikinsa da sauransu. Har ila wannan shekarun motsa jiki yana tare shi da yawon shaƙatawa, a kai shi garuruwa, a kai shi wurare kallo da su. A shekaru na 7 na farko, gaskiya duk inda aka kai shi za a kai shi, za a yi mishi bayani, amma zai manta da wuri. Amma shekara na biyu, 7 na biyu, zai wahala ya manta. Za ga yaro in an kai shi waje shekara 7 na farko, za a ce mun je waje kaza, mun je waje kaza, za ga ba ya tuna. Amma da ya shekara 7 zuwa shekara 14, a yawo da shi wajaje daban-daban, ba zai manta ba. Duk da aka je da shi zai tuna, za a ce an je waje kaza, an je waje kaza, zai ringa tambayoyi, tunaninsa zai buɗe sosai da duniyar da yake cikin ta. So da haka yawo zuwa garuruwa, ko da sau ɗaya ne a shekara, a fita a je wasu garuruwa yawo, ko yaya, a je a dawo, yana da muhimmanci sosai a kai shi wani waje ya samu canjin wuri. Yawaita yi masa wa'azi da nasiha da shiryar da shi a wannan shekara 2, shekara 7 na biyu yana da muhimmanci sosai. Yawa za mu ga a nan muna da wasiyar Lukman da yawa ɗansa, wacce take doguwa ce, ba za mu iya karanta ta ba, amma a koma site ɗinmu na haidarcenter.com, in an bincika za a yi searching, za a samu wasiyar Lukman. A wajen search mutum ya rubuta wasiyar Lukman, wannan article ɗin da yake gaba ɗaya fassara ce ta wasiyar Lukman ga ɗansa za ta fito, sai mutum ya duba sai ya karanta. Wannan abin kenan. A wa'azi da shiryawa wani abu ne muhimmi. Mutum ko da yaushe yana buƙatar tunatarwa, babba ne ko ƙarami. So da haka yana da muhimmanci a muhimmantar da tunatarwa ga yaro sosai da yi masa wa'azi. A cikin wannan shekarun, kamar shekarun farko, fiye da yadda aka kula da abokansa a shekarun farko, to yanzu ne ya kamata a ƙarfafa kula da abokai. Ba ƙaramin tasiri suke wa yaro ba. Daga shekara 7 zuwa 14 lalle ne a tabbatar idan ma yaro zai sai duk unguwa ba yaran kirki, to sai shi kadai, kada ma a bari ya abota da kowa. Ya lizumci gida da iyaye, ya lizumci makaranta da aikensa, shikenan ya wadatar da shi. Idan akwai yaron kirki, ko ya za a ce to wani shine abokinka, amma iyaye tsakaninsu za su iya magana su haɗa abota tsakanin yayansu. Wancan gidan su ce to kai wane shine abokinka. Misali Hassan a gida A, Hussein a gida B. Gida A sai su ce da gida B, to dan sai su ce da yaron su Hussein ne abokinka. Gida B sai su ce da yaron su Hassan ne abokinka. Kada mu sake maga kai abota da wani yaro sai shi. Duk yaran unguwan nan gashi lalatattun yara ne, ba su da kirki. Kuma amma ba kawai nan za su tsaya ba, su yi ƙoƙari su ga wace hanya za su bi su taimaka iyayen wa'ancan yaran da suke da lalatattar tarbiyyar, ya za a yi tarbiyyar su ta gyaru. Wannan wani aiki ne babba da ya hau kansu a matsayin su na makota. Kamar yadda muka ce, idan yara sun lalace, yana da kyau makota duk za su sa hannu wajen tarbiyyar su, ba wai kawai abin nan ba. So da haka idan kun hana yaran ku mu'amala da munanan abokai, yara na banza, ba na nufin kuma ku tattare hannun su ku zuba musu. Yana da kyau lalle wani nauyi ne da shari'a ta ɗora wa makota su tabbatar kamar yadda suke neman gyaran 'ya'yansu, dole su nemi gyaran 'ya'yan wannan makota din, saboda idan wannan yaran ba su gyaru ba, za su zama masu suma kansu matsala nan gaba. So da haka sai a kiyaye sosai. Abokai abu ne muhimmi a cikin rayuwa. Aboki ɗaya yana iya lalata yara da yawa idan lalatacce ne a ciki, ya koya musu munanan halaye. Sau da haka a kula sosai, a sa ido ido mai tsanani. Don haka sanin inda yaro yake wannan muhimmi ne, sanin inda yake zuwa muhimmi ne, sanin wanda yake da alaka da su muhimmi ne sosai. Abu na gaba shine aiken yaro. Aiken yaro ba ma son mu tsawaita magana kansa, musamman ma a wajen ƙarfafa izzar yara. Mun yi bayani kan aike da yadda za a raba aike. Kawai muhimmi shine aiken kada ya zamanto ko da yaushe, aiken ya zamanto bisa tsari. A yaro ya san a rana ina za a aike shi, aike nawa za a yi masa, kuma kada ya ci karo da lokacin karatunsa ko lokacin hutun baccinsa da sauransu. Kuma ya zamanto aike daidai gwargwadon girman yaro, daidai gwargwadon nisan inda za a aike shi. Ba zai baka aiki yaro dan shekara 5 kilomita 2 ko kilomita 1 ko rabin kilomita ma ya masa yawa. Yaro dan shekara 3, 4, 5, 6, 7 yana da kyau aikensa kada ya wuce kilomita 1, kada ya wuce rabin kilomita. Idan ya girma sama da haka, yau za a iya aiken shi kilomita 2.
Da sauransu. Saboda haka a kula sosai da aiken. Sannan hatta da nau'in aike ma yana da muhimmanci. Ya girman abin da aka aiken, ya girman. Misali, ba zai yiwu ba ɗan shekara 5 ka bashi 10,000 aike ka ce kai gidan suwa ne ko ya je kanti ka za yi siyayya, ba zai yi ba. Wannan bai dace ba. In ba ya girma ba, ya san mai tunaninsa, a ce ya wuce haura, ya haura shekara 10 yau wata, wannan zai iya yiwuwa a aike shi da 10,000 a ce yi siyayya da sauransu. Shi ma daidai gwargwado nau'in siyayyar da zai je da ya yi ta da irin wannan. Amma ɗan shekara 5, 7, 6, 7, 8, irin wannan bai kamata ba ana mishi babban aiki. So da haka nau'in girman aiken, nau'in abin da za a aike shi, sannan kuma abin da ake aiken nasa ya siyo, misali, kada ya zama wani abu ne wanda zai lalata tarbiyyar sa in ya siyo. Yawa ya zama to babba zai iya siya amma yaro ba zai iya siya ba. Wannan ma yana da muhimmanci sosai, kamar magungunan jinsi da sauransu da abubuwan shahawa da irin wannan, yara ƙanana ana aiken suna siya, suna jin irin wannan abun ba dacewa. To kowane abu za a kula shi: nau'in aike, girman aike, nisan wajen aike, nau'in yaron da za a aika, shekarunsa, tunaninsa, hankalinsa, menene ainihin abin da zai ɗauko, yana da hatta da nau'in girman ƙarfi nasa. Ba kawai ilimi da abin ba, a ƙarfin abin zai iya ɗaukowa ko ba zai iya ɗaukowa ba. Kada a sa yaro ɗaukar abin da yake zai cutar da rayuwarsa saboda ya fi ƙarfin nauyinsa, saboda haka zai iya dankwafar da shi. Da yawa yara sun samu matsalar rayuwa da shashsheka da kuma dakushewar tunani saboda ɗora abu mai nauyi aka da yawo da shi da sauransu. Duk irin wannan yana da muhimmanci a kiyaye ta fuskacin lafiya, a kiyaye ta fuskacin al'ada, a kiyaye ta fuskacin shi kansa yaro, a kiyaye ta fuskacin tarbiyya, a kiyaye duk aiki yana da kowane janibi da za a kiyaye. Abu na gaba da za mu yi bayani, ina ganin za mu iya dakata nan a batun aiki, sai mun dawo sai mu ci gaba da abu na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.